Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar da aka sani dai, Jamilu Baushe sunana, dan autan malama na garin Katsina. Idan yanzu kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, insha Allah za ku tuzuri da abubuwan da muke dorawa. Kamar da aka sani dai, wannan shafi namu hanjin jimina ne, yana kawo kowa da kowa a ciki. To kuma ga shi yau mun zo gida, mun zo wurin babanmu, don haka sai ku biyo mu a hankali don jin yadda tattaunawa mu za ta kasance. Sarki, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Sarki, duk da dai ita wannan fuskar sananna ce a duniya, ba ta buƙatar ƙarin bayani. Amma dai ko da a taƙaice za mu so mu san wane ne Gwani Isa Ka Shahara.
Sunana Isa Muhammad Ahmad. Sannan kuma mutane da yawa sukan kira ni da Isa Ka Shahara. Wasu kuma suna cewa sarki na mahaddata Alƙur'ani. To amma dai kawai kamar yadda yake faruwa, wannan sunaye ne irin na 'yan uwa da aka saba faɗa wa juna a tsakani, a tsangayance, ko kuma a cikin wata mu'amala da ko munasaba da take faruwa a cikin 'yan uwa. Wannan shine abin da ke faruwa.
Sarki, tun kafin mu tattauna da kai, akwai wata fira da muka yi da Baba Gwani Malam Kalu. Akwai wani wanda ya mana wata tambaya, na ce mai Allah da kai zaka warware wannan tambaye. Tambayoyi guda biyu yayi. Ya ce ya san dai sunan Ka Shahara ya riga sunan sarki fita. To ya aka samu wannan suna na Ka Shahara?
To alhamdulillah, shi sunana Isa Ka Shahara, kamar yadda ake nasabta sunan da cewa Ka Shahara. A kusan kullum gidajen rediyo da gidajen talabishin da jaridu na yi hirarraki da su daban-daban. Kuma na gaya mutane dalilai da yasa ake cewa Ka Shahara. Shi Ka Shahara asali ba an same ta bane a cikin karatun Alkur'ani. Asaliyan ni mutum ne wanda nake tare da 'yan uwana da iyaye da sauransu. To akwai ɗan uwana da muke uwa ɗaya uba ɗaya. A sunansa Liti mai kayan miya. Asalin sunansa shine Yusuf. To yana sai da kayan miya. Bayan na dawo daga karatu na rubuta Alkur'ani. To saboda haka sai na zo, kamar yadda ya zamo ka'ida ne ko kuma abin da aka saba da shi, idan ka zo sana'ar da ka tara ana yi a gidanku, sai ka zo ka kama ta ka ci gaba da yin ta. Sai na zo na tara yana sai da kayan miya din. To saboda haka sai na kama wannan sana'ar sai da kayan miya. To wannan sana'ar sai da kayan miya da nake taya shi, to kullum in zan fita wajen sana'ar sai da kayan miyan nan, to abokaina suke tsokana ta cewa shahararre ɗan kasuwa. Ina ke cewa ai mu yanzu mun shahara a harkar kasuwanci. To saboda haka kullum in zan fita da sassafe sai a ce shahararren ɗan kasuwa. To tun daga lokacin sai ya zamo duk abokaina abin da suke kira na a gida shahararren ɗan kasuwa. To saboda haka kawai ina ci gaba da harkar musaffa. Yawancin abokai da suka ji ana cewa Ka Shahara, su kuma sunan sai ya fita a ɓangaren Alƙur'ani. Sai ake tsammanin a'a, ita wannan Ka Shaharar a ɓangaren Alƙur'ani ne. To kuma da ta faɗa wajen sai aka ce ma madalla da ita.
Sarki, Ana cewa bi kadarin mata ta'anna tanalu ma tamanna.
Shi ne. Gaskiya ne.
Gwargwadon yadda ka dage, gwargwadon abin da kake samu. Ya aka naɗa ka sarki na mahaddata Qur'ani?
Ba wanda ya naɗa ni sarki na mahaddata Alƙur'ani. Wannan sunan da kake ji ana cewa sarki na mahaddata Alƙur'ani, kamar ka zo ka tambaya ne shugaba na mahaddata Alƙur'ani a wanda muka sani, to shine a ce Gwani Lawan. To saboda haka kawai sai a waye gari sai ka zo ka tambaya wa ya naɗa shugaba na mahaddata Alƙur'ani shugaba, a zaka ga cewa shi ma kamar yadda na gaya maka, daga cikin irin tsari kawai girmamawa ce ta mutane. Lokacin da musamman dai sunana ya fita saboda irin yawancin rigunan da nake sawa a can baya a cikin garada, sannan kuma sai ya zamo an yi mana naɗi na gwaninta a lokacin Allah ji rai a marigayi a sarkin Kano Ado Bayero, a daidai mulkin a mai girma a tsohon gwamnan Kano a Shekarau, a daidai lokacin Malam Ibrahim Shekarau. To an naɗa mu gwanaye ƙarƙashin jagorancin shugaban mahaddata Alƙur'ani Gwani Lawi Gwani Ɗan Zarga. Wannan naɗin da aka yi, mutane suka gani an mun naɗi da kyabba da waye da waye, sai ake cewa ai sarkin mahaddata Alƙur'ani. Tunda su yawanci da yawa mutane ba su saba da naɗin gwaninta ba, sai suke tsammanin a naɗi ne aka yi na sarki na mahaddata Alƙur'ani, naɗi ne na gwaninta.
Sarki, a yi haƙuri in yi amfani da wata kalma, amma kalmar bata kamata a ji ta nan ba, amma an ce wai maye shi kashe da maye.
Gaskiya ne.
Idan ka ji mutane a cikinsu sun zaɓe ka sun ce kai ne wane, baka ganin cewa kai wane ka kai ka isa suka baka wannan suna?
Gaskiya ne. Eh, to gaskiya ni dai a gani na ban kai ba.
Shi ne magana ta gaskiya. Allah shi ne magana ta gaskiya.
Sarki, dan Allah gwanaye ku yi mana haƙuri, na ɓata lokaci ana darasu, amma tambayoyin ne da yawa kuma muhimmai. Sarki, akwai zaka ga mafi yawa wasu Allah yakan yi masa baiwa Alƙur'ani.
Haka ne.
Zaka ga mutum yana da zunzurutun tilawa.
Haka ne.
Zaka ga wani in ya zo tilawa yana harju, wani yana duk da gwaninta da ake ta Qur'ani, amma sai muka ga shi sarki ba ruwan shi da harju. Sai wasu suke tunanin sarki iya harjin nan ke bai ba, kuma gashi mun kama duniya yanzu, gashi an ga kana gwada wannan ɗaya, wannan biyu, wannan uku. Ni sai na ga kamar ma ku ƙwace ne in azabin duka. Sarki, ya aka ba kan harju wurin karatun musaffa?
Eh, wato shi akwai tsare-tsare da kowa yake da shi a ɓangaren karatun Alƙur'ani. Kuma kamar yadda ka sani, ita gwaninta kala-kala ce. Akwai wanda ɓangaren karatu ne na Alƙur'ani, ɓangaren tajwidi da iya karatun Alƙur'ani a baki ya zama gwani. Akwai wanda ɓangaren gwanintarsa a ɓangaren rubutu ne, wanda in dai ya aje allo ba za a iya samun komai a jikin allansa ba.
sai dai kuda
Ta nan ɓangaren ya zama gwani. Akwai wani wanda kuma sanin Alƙur'anin, abubuwa da suke a cikin Alƙur'ani da yawa, in ka zo wajensa ya gaya ma abu kaza, in aka haɗa shi da kaza a cikin Alƙur'ani, lallai za ka samu natija iri kaza. To shi a nan ɓangaren ya ƙware. To akwai wanda kuma ɓangaren harji ya zama gwani. To saboda haka kenan kowane ɓangare akwai inda ake gwaninta a cikinsa. To saboda haka sai ya zamo kawai inda muka taso mu, tun da ba magwanaye ba ne, mun taso ne kawai gurin da aka koya mana karatun Alƙur'ani a tsangayance kamar yadda muke yi a yanzu haka. Abinda aka koya mana kenan, a ce ya ayyuhal lazina amanu, kamar yadda ka ganta a cikin allon nan, sai a ce mana faɗin wannan ya ayyuhal lazina amanu su 89 ne a cikin Alƙur'ani.
Shine Fassarar wannan faɗin.
Yau faɗin, yawa, idan an ce faɗin faɗa ta ɗauki 80, a ɗa musu hannu ya ɗauki 9. To sai kaga da an ce faɗin, kaga ko shi ɗan tsangaya kana ce masa faɗin kawai ya san abin da kake nufi. Akwai lissafe lissafe da yawa masu yawa waɗanda kawai shi ɗan tsangaya da can ma mutane ba su san hikimar fa da ta sa aka yi haka ba. Akwai hikimomi gaskiya. Tsangaya tana haɗa Bafulatani, Babarbare da kuma sauran yaruka iri daban-daban wanda suka zo koyan karatun Alƙur'ani. To sai ya zamo ni bana jin yarenka, kai baka jin yarena. Malamin da zai koya Alƙur'ani nan ta iya yiwa Babarbare ne, ta iya yiwa Bafulatani ne, ta iya yiwa Bahaushe ne. To sai ake tunanin ya kamata a fitar da wani yare ƙwaya ɗaya wanda tsangaya za ta yi amfani da shi duk duniya. Saboda kawai sai ake tunanin to ba yare na ba, ba yarenka ba, su kansu Larabawan in aka je aka tambaye su sai an fassara musu me ake nufi da haka. A ɗebo su baƙaƙe daga cikin Alƙur'ani a yi amfani da su. Wannan kuma tintini ɓangaren masu hisabi, ɓangaren aufako da sauran ilimai, manya-manyan shehunnai duk sun yi amfani da shi. Yanzu nan sai ka ga an tambayi Shehu Usman Dan Fodiyo, sai ce ya rubuta wannan littafin, sai ce shakka kaza, a shekara ta 1100 da kaza na rubuta shi. Kamar in ya ce shaka kahun, kaga wani abu yake so ya baka labari.
Ya fassara ma haka.
To saboda haka wannan wani al'amari ne, ilimi ne wanda daman daɗaɗɗe ne na duniya, amma a tsangayance da ka zo kowa ya san ilimin. Kana ce masa wannan ba nawa ce a cikin Alƙur'ani, sai ce ai ba abin da take ɗauka biyu. To saboda haka alif nawa yake ɗauka? Ɗaya. Haƙuri nawa yake ɗauka? Biyar. To duka waɗannan baƙaƙen sai muka yi a haɗe su, muka yi amfani da su. Kuma ƙirga dama daga 1 ne zuwa 10, sai muka samar da abubuwan da yake zuwa 10 ɗin.
Wanda za su gajarta hanya.
Yawwa, da an ce wannan 10 ce, to ya ake nufi? To daga nan kuma ko a Hausa sai dai a ce maka sha kaza. 11, 12, 13, 14.
Lissafi ya dawo baya.
To wannan shine lissafi. To wannan lissafin tsangaya ta yi don ta sauƙaƙa wa wannan yarensa daban, wancan yarensa daban, wancan. Amma idan muka haɗu da Bafulatanin da Babarbaran da Bahaushen, idan aka ce masa ai wannan faɗin ne, kaga ba cewa aka yi ba da Hausa na ce ba, yawa kawai yaren tsangaya kowa kuma ya gane.
Yaren tsangaya aka mashi na kowa da kowa.
Kaga akwai zunzurutun hikima wajen samun sauƙin gudanarwa a tsangaya, saboda tsangaya jami'a ce. Kawai da an ce faɗin ɗin nan, duk wanda yake ɗan tsangaya, da Bafulatanin can da baya jin Hausa, da Babarbaran can da baya jin Hausa, da shi Bahaushen idan a wajen Babarbare yake darasu ko a wajen Bafulatani, kowa ya gane abin da ake nufi. Baya buƙatar wai sai an tsaya an masa wani dogon Bayani.
Sarki, wani abu ya ban mamaki, ka ce wai an ce gwani, ka ce a'a. Ka san Annabi a hadisi ingantacce ya ce man tawarra lillahi rafa'ahu Allah. Kuma Annabi Musa ya ce shi to a dai haƙuri, mu malaba ne, ba wai abin wani hula ne.
A Bahaushe, ai lamarin
Ya ce ya ce.